أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah, muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fata wannan zama da zamu yi, Allah Ta'ala ya sanya masa albarka mai yawa, albarka sama da yadda muka yi tunani, kuma ya sa amfaninsa kar ya taƙaita zuwa gare mu, mu da muke nan wannan waje. Waqf ambassadors ko wato jakadun waƙafi, waɗanda matasa a wannan gari namu mai albarka na Gombe, inda muke tattauna, duk da cewa an ce jakadun waƙafi, amma a hakikanin gaskiya jakadun musulunci ne. Musulunci yana fuskantar ƙalubale daban-daban, inda matsalar take da yawa daga cikinmu musulmi ba mu ma san akwai matsala ba, bare mu san mecece matsalar, bare mu san girman matsalan, bare mu san wato kashe-kashen matsalan da fuskokinta, wato dimensions ɗin matsalar, mu san girmanta da irin illan da take yi mana, bare kuma mu je ga maganar to mecece mafita, bare mu je ga maganar to shikenan, in an san mafitar, yaya za a yi a aiwatar da mafitar? In mun san yadda za a yi, waye zai yi? In mun san waye zai yi, me ake buƙata na kayan aiki don magance matsalar? Ina fata an gane. Idan an san wannan ma kuma, yaushe za a fara? Kuma wani ƙalubale za a iya fuskanta wajen magance ƙalubalen? Shi wannan ƙalubalen kuma yaya za a yi a fuskance shi, a magance shi? To duka wannan kaga kusan abu ne da muke buƙatar mu dinga tattauna shi. Idan muka dubi al'ummar musulmi tun farkon musulunci kuma har zuwa jiyan musulunci, ma'ana har shekaru na kusa-kusa, har zuwa yau ɗin musulunci, kuma har zuwa ƙarshen duniyan nan, za mu ga Allah yana amfani da wasu mutane ne, wasu mutane ne ya magance, wato ya ciyar da addininsa gaba. Idan aka samu akwai mutum miliyan 100 musulmi a duniya, to ba duka mutum miliyan 100 ɗin nan su suke wa musulunci aiki ba, duk da kowa ba za a rasa gudunmawar da yake bayar ba, amma akwai waɗanda su ne za su ɗauki gabarar tsayuwa, su yi wa musulunci tunani, su yi wa musulunci tsari, su tsaya su ba da lokacinsu da tunaninsu da iliminsu da dukiyarsu da duk abin da Allah ya hore musu don ganin cewa sun wakilci sauran al'ummar musulmi wajen kare manufofin musulunci da yaɗa manufofin musulunci da tabbatar da wato cin nasara wato na addinin musulunci. Shi yasa za ka ga in ka duba Alƙur'ani, abin da kake gani, za ka ga Alƙur'ani yana magana akan ulu baqiyatin, laula ma kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard. Kaga Alƙur'ani yana magana waltakum minkum ummatun, a cikinku a samu wasu waɗanda su ne za su yi wakilci, su za su zama wa musulunci, wato su za su zama musulunci dakaru. To waɗannan dakaru da za su yi wa musulunci aiki, da za su yi wa musulmi aiki, to su kuma suna da sifofin da ya kamata a ce sun samu gwargwadon irin gudumawar da za su ba wa musulunci a cikin al'umma. Amma dai daga cikin mafiya muhimmanci bayan sifofin da dama su ne musuluncin ko sifar imani mai ƙarfi, sifar fahimtan addini daidai gwargwado, ko ba haka ba, sifar kishin musulunci da son Da damuwa da damuwar musulunci, da son ci gaban al'umma, da damuwa da damuwar al'umma. Bayan irin waɗannan, to akwai kuma sifofi waɗanda su ne na aikin wanda ake buƙatansu. Wato tunani da hangen nesa da iya tsare-tsare da juriya da sacrifice, ko ba haka ba? Menene sacrifice? Sadaukarwa ko? Da sadaukarwa da sauran, da iya tsari, da yin abu bisa tsari, da kuma haƙuri da bi a hankali, ko ba haka ba? Da bi mataki-mataki, abin da ake cewa gradualism, da rashin gaggawa. Ba a dasa bishiya yau da safe da yamma a ce samarat ɗinta, ko ba haka ba? Idan kana son mangwaro, to in kana so ka ci mangwaro yau, to ya kamata ko ka sha mangwaro yau ko ka ci 'ya'yan mangwaro yau, to kana buƙatan ka dasa wannan shekara 4 ko 5 da suka wuce, ko ba haka ba? Idan kana so ka ci dabino yau, in ba irin dabinon baya ba ne, ko da dabino na wannan zamanin ne, in kana so yau ka samu nunannen dabino kuma daga abin da kai ka dasa, to sai ka dasa shi shekara 3 ko 4 ko 5 da suka wuce. Sai ka bi a hankali, sai ka tona rami ka saka, sai ka samu wurin da ya dace ka yi, sai ka zuba ruwa, ka yi ta bi, ka yi kaza, ka yi kilili, ka yi waye da sauransu, sannan ya zo ya baka dabino. Idan kana so ka ga yaro wanda yake gudu ko ya yi karatu yake cin jarrabawa, a ce kuma sunansa ɗanka, to sai ka yi haƙuri, sai ka duba mace ta gari, ko ba haka ba? Sai ka haɗa lefe, sai ka nemi izini, sai an yi aure, ko ba haka ba? Sai ka haƙura da fitsari da kashinsa lokacin da ya farkon zuwan duniya da tumbuɗinsa, sai ka yi haƙuri ka ga lokacin da ya fara koyon zama, ko ba haka ba? Ya fara koyon kaza a hankali har ya kai wancan matakin. To dole sai mun fahimci wannan a cikin al'umma. To babbar matsalar da muke da ita, idan muka duba al'ummar musulmi musamman a Najeriya, idan muka duba za mu ga wai meye adadin mutanen da suke yi wa musulunci aiki, suke tunani wa musulunci. Idan yanzu aka ce a garin nan akwai mutum miliyan 1, mun kai 5, amma a kaddara akwai mutum miliyan 1, ko kuma yanzu a ce an ce akwai mutum miliyan 5 a jihar Gombe, kuna ga waɗanda suke iya zama na minti 30 a kowace rana don su yi tunani da tsare-tsare kan yaya musulmi za su ci gaba, matsalolin da musulmi suke samu a tattalin arziki da siyasa da ilimi da zamantakewa da tsaro, ya za a magance su? Musulmin da suke iya dedicating minti 30 a kullum su yi wannan, kuma ko su yi wani aiki wajen magancewa, kuna ga cikin mutum miliyan 5 ɗinan za su kai musulmi nawa? Ina tambaya, za su kai nawa? Da Allah mu yi magana. Na'am, za su kai nawa? Ba su wuce 1,000 ba, in ji shi da faɗa. Na'am. Ba za su wuce 100 ba. Na'am. Ba za su wuce 500 ba. Wannan ya ce 100, wannan ya ce 500, wannan ya ce 1,000. Na'am. 50? Ba za su wuce 50 ba. Na'am. In aka cire kamar malaman islamiyya masu karantarwa ko wanda suna aiki ne a wajen magance wata matsalar, duk da cewa wasu sana'ar su ce, amma dai sun ɗauki su yi sana'ar da ba kuɗi a ciki don su magance wa al'umma wata matsala ko? Inda malamin islamiyya ka ai free sabilillah yake ko? Ko fi sabilillah, akwai fi ne? Ai kusan free ne abun ko? Eh, ka san ya ce ai fi sabilillah ma akwai fi a ciki. Eh, akwai fi da ake bayarwa, to amma su free sabilillah yawanci suke yi ko? Astaghfirullah, Allah ya sa mu dace ko? To kaga akwai wani masani ba Amerika, yana cikin waɗanda mafiya, wato wanda ake cewa leading intellectuals ko mutane masu tunani da tasiri a tunani da kwakwalen Amerikawa, ana ce masa Malcolm Gladwell. Kun san shi? Wa taɓa sanin sunan Malcolm Gladwell? Tunda ba sahabi bane, ai ba wai in baka san shi ba ba kai laifi ba, ko haka ba? Amma dai ba laifi bane in mutum mai hikima ne ka san shi ko? Malam, me sunanka ne ma ne? Ahmad ko?
Aliyu Ɗanladi, eh. Me ka sani game da shi? Me ka karanta nashi? Outliers. Ya rubuta littafi Outliers. Yana da wani ma wanda ya shahara, Tipping Points. Tipping Point. To, a Outliers ya yi maganan cewa mutanen da suke juya duniya, suke tasiri a duniya, suke kawo canji, suke murɗa akalan tafiyar abubuwa da yawa a kowane ɓangarori na rayuwa, ko dai a ɓangaren tattalin arziki, ko a ɓangaren siyasa, ko a ɓangaren da'awa ma, ko a ɓangaren matasa, ko da sauransu. Mutane ne kala uku. Ajin farko su ne mutanen da ake cewa, ya kira su da suna Mavens. Maven, Maven, Mavens. Mutane na biyu su ne connectors. Mutane na uku su ne salespersons. Mavens su ne mutanen da suke da tunani, thinkers, suke da creativity, kuma ina ga ba sa lattin zuwa taro ma. Ina fata an gane. Suna da creativity, ma'ana suna da ibda'i. Za su iya haɗa ɗaya da ɗaya ya ba da uku, ko ɗaya da ɗaya ya ba da bakwai, ko maimakon ɗaya da ɗaya ya ba da biyu, ko za su iya a lokacin da ake tattaunawa, ana meeting ne na mutum 20, in akwai Maven ɗaya yana zaune a wajen, an kawo matsala, sai a zaga mutum 19n nan a ce, me maganin wannan matsalan? Kowa ya ga fa wannan matsalan kam sai dai a yi addu'a, ba mu da wani tunanin da za mu yi, mu kam a 'yan adam ba abin da za mu iya yi. Amma in kana da Maven guda ɗaya, in an iso kansa sai ya ce, "Ok, ni na ga wannan matsalar insha Allah za mu iya magance ta ta hanyoyi guda bakwai." Ma'ana kowa bai da mafita ɗaya, amma shi zai iya mai mafita biyu ko biyar ko bakwai a kai, saboda mai Allah ya ba shi tunani da iya magance matsala. Saboda me? Saboda kwakwalwarsa mai jaci. Su ne waɗanda suke kallon al'amura ta mahangar mafita, ba ta mahangar matsala ba. Da haka in an zo ana tattaunawa, za ga kowa yana lamentation, ko kowa yana ta ƙorafi, ai wannan matsalar gaskiya, wannan abu, shugabanninmu nan kaza, waye kaza. Da ya buɗe baki zai magana, sai ga ni ina ganin wannan matsalar yadda za mu fuskance ta shine, ina fata an gane. So shi yana kallon abubuwa a babin cewa duk matsala komin girmanta yana ganin tana da mafita. Shine wanda ya yarda da hadisi ko na cewa babu cutar da Allah ya saukar face tana da magani, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Kuma ko da a lokacin bayi da mafita akan matsalar, amma shi yana jin a zuciyarsa cewa in Allah ya yarda akwai mafita. Kuma in an bashi lokaci ya je ya zauna ya yi tunani, watakila ya yi ɗan yi bincike, to zai samar da halli akan matsalar. Da haka su ne Mavens, mutane masu tunani, masu fikira da yawa, wanda suke da mafita akan, wato suna iya tunanin mafita akan matsalar tattalin arziki, akan matsalar siyasa, akan matsalar da'awa, akan matsalar ilimi, akan matsalar zamantakewan aure. Duk abin da ka zo suna iya yin tunani a kai, saboda suna karatu sosai. Kuma karatun da suke yi ba sa karanta abu ɗaya. Bai ce ni kawai malamin addini ne kaɗai, ba malamin rayuwa ba, da haka iya abin da nake karantawa wanda ya shafi sallah da salati ne ba kaɗai. Na'am, wannan abu ne da yake da matuƙar muhimmanci, amma eh, shi malamin addini ne, amma a cikin abubuwan addini abin da yake karantawa komai yake karantawa. Sannan kuma iliminsa na addini bai taƙaita shi ya nemi, ko da bai iya Turanci ba misali, ya nemi littattafan da aka rubuta akan psychology da Larabci ya karanta, ya nemi littattafan da aka rubuta kan tattalin arziki da Larabci ya karanta sosai, ta yadda zai samu mafita, wato zai samu wani kaso na ilimi a kai. To don haka yana da tunani, yana da afkar, zai iya zauna ya yi plan, ya tsara plan, zai iya zama ya samar da mafita, yana da creativity. To waɗannan dai a taƙaice su ne Mavens. Irin waɗannan mutanen a duniyar yau da duniyar jiya suna da tsada. Su ne waɗanda tunaninsu ake iya ba da kuɗi mai yawa don a samu tunaninsu na minti 30. Ana iya yin shekara 1, shekara 2 ana booking ɗin A zauna da su na awa ɗaya don a zo a musu tambayoyi ko a ba su maudu'i su zo su yi magana. An san in an kashe miliyan 3, kamfanoni da yawa suna booking ɗin irin waɗannan mutanen, mutane masu tunani. Saboda me? Saboda an san idan aka zo aka zauna tare da su, to fa'idodin da za a samu, za a samu fa'ida. Don ka kashe miliyan 10 ka kawo shi, za ka samu kamfani ya san cewa zai samu ideas, zai samu fa'idoji, zai samu tunane-tunane masu tsada waɗanda zai yi amfani da su ya samu miliyan 500 ko miliyan 100. Ina fata an gane. In fact, masu irin waɗannan tunanin, irin mutane da suke da irin wannan tunanin, kamfanoni sukan, manyan kamfanoni a duniya sukan iya yin contract da su, su ce mun ɗau, muna so mu yi contract, ka je ka zauna ka faɗa mana duk inda kake so a duniya, duk hotel ɗin da kake so ka zauna, duk abubuwan da ke buƙatar a tanada maka, mun ɗau kwangilanka na shekara, na wata 6 ko na shekara ɗaya. Amma a wannan wata 6 ko shekara ɗaya da muka ɗau kwangilanka, duk inda kake so, duk abin da kake so za a sama maka, ka je ka zauna. Amma ba za ka yi aikin kowa ba, ba za ka yi abin ɗin kowa ba, kai ma'aikacinmu ne, za mu biya ka dala kaza, kuɗaɗe masu yawa. Amma a wannan lokacin da kake zuwa ka zauna, duk abin da ya faɗo maka na tunani, ka yi ƙoƙari ka yi processing ɗinsa. Muna so a ƙarshen zamanka ka fito da wani abin da babu wanda yake da shi, ya zama namu ne, mun sayi wannan tunani. Ina fata an gane. In ka zo da sabon abu, namu ne, to za mu biya ka. Kuma in case ka yi wannan zaman har ƙarshe, sai baka iya ƙarisawa ka kawo wani abu babba sabo ba, ka ci kwangilan. Na fata an gane. Amma dai duk abin da ka iya tunawa, ko da wata fikira ce ka zauna ka rubuta, ko kuma ka zauna ka yi rubutun wani littafi, to wannan littafin namu ne, mu za mu karɓe shi, mu je mu aiwatar da abin da yake ciki, sai mun ɗibi na ɗiba, in so daga baya buga shi ko da sunan kamfanin mu ko mana. An kai ga wannan level ɗin ta yadda saboda tunani shi yake juya duniya. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa wato in ka dubi Yahudawa misali, ko ka dubi wasu hatta cikin Musulmi waɗanda suke da tsari na su yi abu bisa tsari, za ga suna training ɗin matasa akan irin waɗannan. Suna da mutanen da aka yi wa wannan training ɗin, aikinsu kullum su zauna, su ne suke aiki a ƙungiyoyin da ake cewa think tanks, ko wato wasu kwamitoci na tunani waɗanda ana kiransu policy institutes. Ba abin da suke sai research. A Turai sun ba wannan fannin muhimmanci. Ina Malaysia, ina Sudan lokacin da nake masters, mun je gidan wani bawan Allah muna tattaunawa a ɗakinsa. Ɗalibi ne ɗan Najeriya. Muna ɗakinsa muna hira da shi. Ana cikin hira, ana taɗi, ana yana ɗan shirya mana ɗan abin da za a ɗan sha ko a ci. Sai kawai idona sai ya juya kan wani littafi, sai na ɗaga. Ana hiran ina ɗan kishin gide. To ka san mu a bookworm ko akwai ɗan in an ga littafi sai an ɗan leƙa. Ana hiran ina ɗan buɗewa, na duba table of contents. Bayan na ga sunan littafin, ina buɗe table of contents, sai na ga yayi wata chapter da take da wani saƙo. Da haka sai na duba wannan chapter. Ina buɗewa, cikin abin da nake iya tunawa, saboda ba wai karanta littafin ne gaba ɗaya ba, kuma na ga sauran chapters ɗin ba su min interest ba, wato ba da wata sha'awa ta musamman a kansu. Amma wannan sai ya ja hankalina. Ina buɗewa ina karanta, sai na ga yana magana akan yadda Turawa suke tunani akan Musulunci, suke tsari kan yaya za a yi wato kada Musulunci ya zo ya fi ƙarfin bukatunsu da interest ɗinsu a duniya. To shine yake maganar cewa a America kawai, a lokacin da aka rubuta littafin, a America kawai an san think tanks, an san ƙungiyoyi na bincike da tunani da tsare-tsare da plan guda 110 ko biyar ne ya ambata, amma dai na san 110 wani abu ne. Ƙungiyoyi na tunani irin wannan, ko cibiyoyi in this regard, cibiyoyi na tunani da tsare-tsare da plan da bincike, waɗanda suke bincike kawai kan Musulunci, guda 110 wani abu a America. Kawai aikinsu bincike kan Musulunci da tarihinsa, Da karkasuwar musulmi, da inda musulmi, da a wani level na tunani musulmin duniya yanzu suke ciki, wanne ne ƙungiyoyin musulmi da suke kaza da kaza, ta yaya a san ina ne bisa wannan tunani sabo da ya fito, ƙungiya kaza sabuwa da ta fito ta musulunci, ga manufofinta, ga irin kalan mutanen, ga inda suka yi karatu, ga me abin da ya haɗa su. Idan suka ci gaba da tafiya akan wannan tunanin, nan da shekara 5, 10, me za su iya zama? Kuma ta yaya abin da suke zai iya illa wa interest ɗin America? Duk wannan abin kenan. Duk wannan suna bincike ne kan yaya za a yi. Ina so ku je ku karanta wani bincike da aka yi a shekarar 2004 wanda wata think tank ta yi mai suna RAND a America. Dala ina so kowa a cikin ku ya je ya karanta, yana da ɗan faɗi amma zai fahimtar da kai abubuwa da yawa don ka gane ta yaya ake tafiya a duniya. Ba irin yadda muke abubuwa mu kara zube ba. Kawai mutum da safe ya ci ɗumame, ya sha abun nan, ya fito ya wanka, in namiji ne ya kafa hula da ɗan gilashinsa yana tafiya, ya je ya nemo abun da zai ci. In mace ce da hijabinta, masha Allah, ta ɗauko jakan tafiya fiya ta fito, shikenan, babu wani abun da kake hangowa. To ba haka ake tafiya ba. Ku je ku karanta wannan research ɗin, sun ɗan yana nan online. Sunan research ɗin Civil Democratic Islam: Partners, Resources and Strategies. Na karanta shi sama da shekara 10 sha, a za ka ce ma yanzu kusan shekara kusan 20 da karanta shi, bai dai kai 20 ɗin ba. Civil Democratic Islam, in ka karanta za ka ga yadda ake tsayawa a yi bincike a kan musulmi da musulunci, kuma kan komi haka suke su ga iyaye za su wato in ka ga yadda aka yi magana, wato sun yi ittifaƙi ne cewa bayan bincike da suka yi a baya da researches da suka yi a baya akan musulunci da ya nuna musu, wato akan civilizations, hadarat na duniya, da menene hadara, wani ya ce wai ci gaba, amma in an ce civilization in this context, kaga ba yana maganan addinai da al'adu da waye-waye da sauransu. Sun yi bincike akan civilizations na duniya a baya mana, wato sai suke ganin yanzu da America ta zama ita ce self-appointed police ta duniya, to America yanzu sai abin da ta ce take gani, ko tana ga sai abin da ta ce ake yi a duniya. Tana son demokradiyya a siyasa, to demokradiyya ake yi dole, in baka yi ba ta ɓata ka kuma ta yaƙe ka, dole kowa ma ya bi. Shine addininta na siyasa ko capitalism shine aƙidar America na tattalin arziki, kuma dole kowa ya mai yana bi. To da sauran abubuwan America. To sai suka yi ta bincike. Wannan ya faru tun daga faduwan Soviet Union ko faduwan socialism, gurguzu. Tsari America sai ta taking over power duniya, abinda suke cewa world super power. To sai suka ci gaba da bincike, intellectuals ɗinsu, professors ɗinsu, sai suka ci gaba da yin bincike, menene wato wani yanzu da America take da power, shin zai yiwu, akwai yiwuwan nan gaba a samu wasu wani civilization, ko ba haka ba, da zai zo ya ƙwace America, power America, ya maida America ita ma ya zama ta zama tana baya yan ana bin sa? Akwai wata ƙasa da za ta iya haka? Ko akwai wani ism ko wani tsari na tunani da zai iya samun wannan power? Ko akwai wani addini da zai iya yin wannan? Sai intellectuals ɗinsu, masanansu suka yi ta bincike a kai, suka kashe miliyoyin kuɗaɗe akan wannan, kuma suna kan yi. To cikin binciken da suka yi wanda ya shahara, cikin abubuwan da ya shahara sosai, ya yi tasiri, aka yi debate, aka tattauna a duniya a kansa, akwai wato thesis ɗin Professor Samuel Huntington. Shi ma ku je ku nemi littafinsa, yana da girma sosai, amma yana da kyau mutum ya karanta littafin. Samuel Huntington ya yi wani rubutu. Da ya yi rubutu, sai asali article ya rubuta akan clash of civilization, the clash of civilizations. To sai ya triggering, sai ya tayar da ƙura, aka yi ta debate, aka yi ta abun nan, aka yi ta gayyatansa wurare, yana tattaunawa, yana har daga baya ya zo ya faɗaɗa, ya rubuta littafi mai suna The Clash of Civilizations and the Remaking of World Order. To wannan littafin da ya rubuta a 1995 ya yi tasiri sosai kan yadda alƙiblar siyasar duniya Ta canza. Ina fata mun gane. Muna tafiya tare kuwa? Ina bayanin da ake fahimta ko ina yi wa kaina magana? To a ciki ya ɗauko duk civilizations ɗin duniya da aka yi a tarihi waɗanda suka zama super power: Sinic civilization, Chinese civilization, wane ne civilization, Hindu civilization, wane ne civilization da sauransu, Christian civilization, Islamic civilization. To yayi ta yana ƙoƙari da ya ɗauko yaya aka yi a lokacin da suka samu power, me tarihinsu, me abubuwan da suka taimake su suka samu power, wani factors ne suka kai su, kuma lokacin da suka yi me suke kan power, me suka yi, assalam, sannan wani dalilai ne suka sa suka ruguje. Ya yi bincike within the context of abin da ake ce the rise and fall of civilizations, ko wanda Ibn Khaldun ma ya yi magana a kai a mukaddima. Sai ya gano me ne ya rusa su, sai ya ɗauki wani civilization ɗin su ma, ya aka yi suka yi taking over, me factors ɗin da suka yi, me suka yi, me abin da ya rusa su. Ina fata an gane. Haka ya dinga yi, ya yi ne don ya binciko bisa ga wannan yanzu meye ne abubuwan da suke faruwa, kuma wani civilization ne a yanayin da ake ciki a yanzu yake da damar da wataƙila idan nan gaba America za ta iya samun ƙalubale, to daga wajensa za ta samu. Lokacin da yake magana akan tsakanin Islamic civilization da tsakanin Musulunci da Christianity, ya yi magana akan a lokacin da yake rubutu, addinin da ya fi mutane mabiya da yawa shine addinin Kiristanci na musamman ɗariƙan Katolika. Amma ya yi projecting cewa a yadda Musulunci yake tafiya, ya ce a yanzu akwai Musulunci ya yi ƙarfin da ana shigansa da ƙarfi. Ya ce akwai wai akwai karaskiya tsakanin abin da ya amfani da shi tsakanin Muhammadu da Isa, tsakanin Jesus Christ and Muhammad, Jesus and Muhammad. Ya ce ana wai kowannensu yana ƙoƙarin winning mabiya, mana conversion kenan ko shiga addininsa. Sai yake cewa at the end Muhammad wins. Ya ce amma fa daga ƙarshe Muhammad, a wannan karaskiyar da ake a yanzu, Muhammadu shi yake winning, Muhammadu shi ya fi samun mabiya. Sai ce because Christianity spreads through conversion while Islam spreads by conversion and reproduction. Ya ce saboda ana shiga Kiristanci ne ta hanyar conversion, su je su ɗan yi wa'azi a karɓa. Amma Musulunci shi ma yana samun wannan, yana wa'azin ana karɓa, sannan Musulmi suna haihuwa da yawa, don haka a Musulmai suna faɗaɗa. Da aka yi projecting cewa zuwa 2030 ne ko zuwa 2040, na manta da yake na jima da karanta littafin, cewa Musulmai yawansu zai zo ya fi na wato Kiristoci, musamman in ba na manta ba a wato 'yan ɗariƙan Katolika wanda su suka fi yawa. Ban fahimci ko kuna muna tafiya tare ba. Me yake yi? Aiki na tunani, ko ba haka ba? Suna zuba ilimi da tunani su dinga forecasting ina ake dosa, domin su ma su tsara wa kansu idan abu ya faru me za su yi. Ina fata mun fahimci wannan. To a cikin littafin ya yi ta wannan, ƙarshe dai ya gamsu cewa American civilization, wato power America, I mean, lallai dole za ta iya collapsing. Kuma in za ta yi collapsing, babu wanda yake mata ƙalubale sai Musulunci. Musulunci shine kawai civilization ɗin da yake da power da zai iya rusa America. Da haka har suka ta ba da recommendation ya za a yi da Musulunci, a bata masa suna, a shagaltar da Musulmi su yi ta kashe juna da sauransu. Duk yana cikin recommendations su. Banda shi akwai wani professor ba America wanda shi ma ya yi bincike akan power America da inda ta dosa. Shi ma ya shahara. Na ce muku wancan me sunan shi? Samuel Huntington. Me rubutun da ya yi, thesis ɗinsa akan me? Akan the Clash of Civilizations. To akwai wanda kuma shi kuma ya yi akan the end of history and the last man. The end of history and the last man. Menene sunansa? Kun san na dan fara dan tsufa, na fara manta sunaye, amma insha Allah zan tuna sunansa, baya da wahalan a ganewa, tunawa. Shi kuma abin da ya yi bincike a kai, abin da ya nuna Ko kana iya cewa duniya ta zo ƙarshe, amma ba yana magana akan cewa duniya za ta rufe gobe ko jibi ba. A'a, abin da yake nufi, yadda civilizations wannan yake taking over daga wannan, wannan yayi power. To da America da Soviet Union ta faɗi, America ta zo ta karɓa, demokaradiyya ta zo ta zauna, ko capitalism ya zo ya zauna, wane ne ya zo ya zauna, America ta yi power. Ya ce to shikenan, ɗan adam a duniyar yau ya zo ƙarshen junction na samu na emergence, rise and fall of civilization. Ma'ana ɗan adam ya ƙure iya tunaninsa, iya abin da ɗan adam zai iya kawo wa sabo na tsarin siyasa, ba za a taɓa samun wanda ya fi demokradiyya ba. Ina fata an gane. Don haka a demokradiyyar nan, har in ma kana da tunanin duniya za ta taɓa zuwa ƙarshe, to har duniya ta zo ƙarshe demokradiyya za a yi, kuma capitalism za a yi, America za a bi aƙidar America ta siyasa da tattalin arziki. In kuma baka yadda ba cewa duniya ba za ta zo ƙarshe ba, ko ma dai har illa masha Allah, har abadan abidina, to haka za a yi. To kaga wannan tunanin sa duk, amma me suke? Suna bincike ne, suna gani. Amma ba yi shekara 10 ba sai da ya sake bincike, ya sake dawowa, ya ce kai, ya gane fa abun akwai Francis Fukuyama, sunansa Francis Fukuyama, Japanese American ne wanda ya wannan rubutun. To bayan wa'incan da suka yi rubutu 95, 90 waye, akwai wani think tank ɗin da suka yi wani research ɗin kuma, menene ƙalubalen America? Shi ma suka yi research akan shari'a, the threat to America. Shi ma yana nan, za ku iya samun ku karanta, Shari'a, the threat to America. Wai mafi girman ƙalubalen America a duniya shine shari'a. Shi yasa suka yi ƙoƙari duk yadda za su yi su bakanta shari'a. Da an kira ta zaka ji, sai ka ji kamar wani abu ne mai abun kyama, ko ba haka ba? Shi ma wani duk wata duniya. To bayan an yi irin waɗannan researches ɗin da yawa, sai suka gamsu cewa shi fa musuluncin nan a yaƙe shi. Yaƙin kuma sun ɗauka da ƙarfi za su, suka yi ta ƙoƙarin yi. To daga baya dai, musamman 2001 da aka zo aka shirya abin da aka shirya, aka yi war on terror da sauransu, aka dinga tinkarar musulunci ta ɓangarori daban-daban, sai masu hankalin cikinsu suka gane cewa fa gaskiyan al'amari ba da ƙarfin soja za a yaƙi musuluncin ba. Ƙarfi, wato aƙida ba a yaƙanta da ƙarfi, sai dai a yaƙe ta da me? Da aƙida. Tunani ba a yaƙansa da ƙarfi, sai da me? Sai da tunani. Ilimi ba a yaƙansa da ƙarfi, sai da ilimi. In mutane suka ɗauki aƙidarsu ta shiga zuciyarsu, don ka zo ka kashe su ba za su fasa ba. To amma ya za ka yi? Sai ka yi amfani da ilimin da ya fi nasu, sai ka kawo musu matsala. To shine suka dawo. Ina magana ne ɗazu akan me? Akan civil democratic Islam, ko? To shine suka yi wannan research ɗin civil democratic Islam a 2004, cewa a basu su yi musuluncin su, amma su yi musuluncin da America ta yi approving, ko ba haka ba? Shine Islam that is civic, that is democratic. An gane ko? Wanda ya yarda demokradiyya yadda. To a cikin research ɗin, wato za ku ga yadda aka zauna aka yi karanci musulmin duniya, aka karkasa su kashi-kashi. Duk musulmi masu kishin addini da marasa kishin addinin ma an kasa su kashi kashi kashi. Akwai secularist, akwai fundamentalist revivalist, akwai traditionalist. An gane ko? Duk wanda aka ɗauka ana maka bayanin sifofinsu a cikin research ɗin nan, wallahi in sai ka ga malam, in ka ɗauki malamanku kana sa su, sai ka ce, "Eh, wannan ajin su malam wane kenan." In ka ɗauki ƙungiyoyi kaza, sai ka ce, "Eh, wannan ƙungiya kaza kenan." Haka za ka gani hakikatan sifofin an faɗa. To me yasa suka yi haka? Suka ce tun da za a yi, to muna so mu yi promoting wannan musuluncin na American musuluncin. To amma yaya, who are the partners da za mu yi amfani da su cikin musulmai? Su waye abokanan aikin da za mu yi amfani da su wajen yada ba American musulunci, ko ba haka ba? Musulunci dan demokradiyya, su waye? Su ne partners kenan. Don sunan littafin Civil Democratic Islam: Partners, Resources and Strategies. Har suna faɗin sifofinsu, za ka ji sun ce aya, hadisi, suna kare hadisai, suna kare, suna maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da waye-waye. Amma kuma in ka zo kana maganar demokradiyya, sun fahimce ta, sun san abin da yake cikinta mai kyau, sun san mara kyau, ko ba haka ba? Za ka ji suna magana akan human rights, za ka ji suna magana akan in akwai human left ma, Za su yi magana a kai. Yana fata an gane, sun san siyasa, sun san zamani. Suka ce waɗannan su ne babban matsalansu. Sun faɗa a cikin littafin fa. Akwai kuma 'yan zafin kai waɗanda za su ce su ne traditionalist, wanda kawai a yi musulunci irin na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da la'akari da athawabit wal mutaghayyirat ba. Su ne za su ce a yi yaƙi, a ce alkital su fassara shi da alƙatul ko a yi kaza kaza, 'yan rigima. So su ma suna nan. Akwai secularist, suka ce secularist will have been our major partner, su ne suka fi cancanta, tunda su secularist su ne wanda suke ce a cire addini a cikin harkar rayuwa. Da ka fi zo ka ce addini, ce a addini daban, siyasa daban. Ya za a yi kana musulmi, kana da kishin addini, kuma a ce za ka yi maganar siyasa? Ba a maganar siyasa a musulunci a cikin masallaci. Mun yadda a yi musulunci, amma give unto Caesar what is Caesar's and to God what is God's, ko? A masallaci ka yi maganar Allah, in ka fito masallaci kuma shikenan sai ka rufe Qur'aninka da carbinka ka ajiye, sai ka ci gaba da duniyancinka. Wannan su ne secularist. So za su iya jan aya, za su iya jan hadisi, amma ba sa buƙatan aya da hadisi a tattalin arziki, a siyasa, a zamantakewa. To sai suka ce waɗannan kam su ne mutanenmu, amma matsalar ba su da karɓuwa a cikin musulmi, ba za su iya fitowa su yi magana su ba da samu authority a cikin musulmi ba. Amma su ma dai akwai yadda za mu yi amfani da su, shine za mu ɗaga voice ɗinsu, za mu ba su kuɗaɗe, za mu ba su access to media. Lokacin babu social media, za mu ba su access to media mai sauƙi, za mu dinga buga littattafansu, kuma da za su yi rubutu akan musulunci, za mu ba su access a buga. Sannan suka dawo suka ce to, suka ɗauki Shi'a, suka yi analysis ɗinsu, suka ce a cikin 'yan Shi'a kuma ga kaza da kaza da kaza, abinda za a yi, mu yi promoting ɗin Shi'a duk da cewa they are minorities, mu dinga sponsoring ɗin tarurrukansu, mu yi kaza. Duk sun faɗa a cikin binciken nan. Haka da wasu ma ƙungiyoyi waɗanda ba lallai sai ka yi reference da su ba a koyaushe, ina fata an gane. To ya za mu yi da wa'incan waɗanda su ne matsalansu mu? Suka ce matsalansu guda biyu ne, da wa'innan fundamentalist revivalist ko wani abu da aka suka kira su, da kuma waɗannan 'yan zafin kai wanda suke Boko Haramic Islam, ko ba haka ba? Cewa kawai shi kenan musulunci a na jiya da shekaran jiya za a yi, malaman musulunci na yau ba su da aikin ijtihadi, sai dai a tsaya a rufe ido kawai yadda aka yi jiya da shekaran jiya. Za su ce abin nan lasifika ma haramun, wane ne haramun ne kawai abin nan. Suka ce to wa'innan abokanan aiki ne a wajensu. Suka ce mu yi amfani da su wajen bakanta sunan musulunci. Wallahi duk suka faɗa a cikin research. Don haka za a yi amfani da su, su zo su suna ya sai a saka wasu a yi training ɗin wasu ba su sani ba, suna kabbara, suna sake bom, suna kashe musulmi, sai a ce musulunci addinin ta'addanci ne. Suka ce kuma mu yi amfani da wannan mu yaƙi da wa'innan da secularist, mu haɗa su wajen yaƙan waɗanda su ne haƙiƙanin matsalar mu, waɗanda suke so a yi musulunci mai kyau amma kuma ya tafi da zamani. Duk suka faɗa a ciki. Meye nake son isa zuwa gare shi? Da bincike da ilimi ake gudanar da abubuwa. Duk abun da na faɗa nan akwai wanda kuka bai faru ba? Suna faruwa duka, amma sun yi bincike sun ce za su. Inda mu musulmi muna da waɗanda suke zama dedicated su ma su yi research, su yi bincike irin wannan kuma a aiwatar, watakila da mun rage ko da mun magance shi gaba ɗaya ba. To waɗannan dai su ne aji na farko da ake buƙatan su a cikin musulmi, a cikin kowace al'umma. Musulmin Najeriya, musulmin duniya suna buƙatan Mavins. Ina magana ne asali akan Mavins ko? Musulmin duniya suna buƙatan su, musulmin Najeriya suna buƙatan su, musulmin jihar Gombe suna buƙatan su, ko ba haka ba? Muna buƙatan su a cikin harkar da'awa, muna buƙatan su a cikin harkar siyasa, muna buƙatan su a cikin harkar zamantakewa da harkar tattalin arziki da harkar mafuskantar matasanmu, ko ba haka ba? Muna buƙatan masu mana tunani na ilimi mai zurfi, waɗanda za su kullum suna cikin karatu, suna zuwa workshop da seminar, suna kullum kullum garin Allah ya waye sai sun samu sabon ilimi wanda zai ƙara bunƙasa tunaninsu don ya zama ƙwaƙwalwar tana aiki, idan matsala ta zo za su iya magance ta. To wannan dai su ne aji na farko na mutane. Yanzu tambayar da zan yi kafin in je aji na biyu, nawa muke da su irin waɗannan a cikin al'ummarmu? Wani budget muke da shi na samar da waɗannan? Wani tsari muke da shi na samar da waɗannan a cikin al'ummarmu? Ni dai ban san mutum uku zuwa biyar, 10 waɗanda kawai an yi dedicating ɗinsu sun zama waɗannan mutanen, waɗanda kuma aikin da suke wa musulunci kenan, a nan suke samun tuwansu, Ana biyan su da kyau, suna zaune kawai suna yi musulunci aiki irin a wani level ɗin. Ni ban san irin waɗannan ba sosai. In na ce sosai, ba na so in yi saurin cewa babu ne, ba na so in yi saurin cewa babu, ina fata an gane. Full time masu yi wa musulunci tunani. Turawa suna da shi a Najeriya, wasu wanda ba mu ba suna da shi sosai a cikin al'ummarmu. Da dai an samu kofi lakana khairan lana ko? Da an samu kof, da an yi ƙarancin kwafsawa ko? Wannan shine aji na farko. Ina so a tattaunawar mu idan mun zo an jima sai mu tattauna, to wannan mutanen nawa kuka sani a cikin matasa masu tasowa wanda suka ɗau wannan hanya, kuma yaya za mu yi mu samar da irin waɗannan a cikin al'ummarmu? Kuma mu da muke nan matasa 'yan university, da wanda suke yi yanzu da wanda suka gama, wanda suke shekarun da ƙwaƙwalwa take ja, waye a cikinmu yake ganin wannan hanyar tamu ce? Sai aji na biyu shine aji na suwaye? Connectors. Connectors su ne mutanen da suke da connection, suke da linkage, suke da sanayya, wato suna da wani nau'in ilimi da ƙwarewa na sanin mutane da sanin wurare da sanin wato hanyoyin da za a isa a shiga wajen wuraren da za a magance matsala. Idan kana business, kana buƙatar mavens masu maka tunani kan mafuskantar business ɗinka, strategist ko al-strategiyun. Amma kuma kana buƙatan a business ɗinka connectors, saboda duk abin da ka samar kuma ai sai da shi za ka yi. Ina market ɗin yake? Connectors su ne mutanen da idan ka duba wayansu, in kana neman list ɗin professors za ka ga kamar 200 namban wayoyi. In kana neman injiniyoyi za ga list ɗin injiniyoyi 200, 300, 500. Idan kana neman gwamnoni za ka gani. In kana neman namban wayan sojoji, general general, za ka gani. Idan kana neman, na fata an gane ko? Idan kana neman latirisha ko wanda riwaya suke kira, wanda suke yan Kano da tabanan Hausawa suke cewa riwaya, mu electrician muke cewa latirisha ko, za ka gani. In kana neman masinjoji za ka gani da yawa. Ba irin kalan mutumin da ba su da connection da shi. Nuna connectors sun yi building wannan network ɗin. Connectors su ne mutanen da za ka zo kuna tattaunawa cewa yanzu don Allah ana cikin abin da ake cewa faka-faka ko? Ana tunanin da gaggawa nan zuwa awa 2 muna son mu samu sibin mutane uku uku daga local government biyar biyar a geopolitical zones ɗinmu guda shida. Ana tunanin ya za a yi, sai ce a'a, bari mana, ai a Enugu ina da wane da wane, Muhammad wane wane, ko ba haka ba? Ai a Enugu Ezike local government da Uwani local government muna da wane wane, an gane ko? A Imo sai ce maka a Imo kuma muna da Abdullahi Chuks ko Abdullahi Chuko wane ne shi, yana nan a cikin garin Owerri. Sannan akwai kaza. Sai in ka koma Cross River muna da Muhammad Oko wane ne wane ne, ko ba haka ba? Oko Faye, muna da wane ne wane ne. Idan ka dawo Cross Ocean ma, ba Cross River ba ko, muna da kala. Sai a lokacin zai baka namban wayoyin, in ma bayi da wannan CVs din, zai baka namban wayoyin mutanen da suke wannan wajen. Zai ɗauke ka, ya ɗauka ya kai ka Sakkwato nan kam dama, ko ba haka ba? Ya ce maka akwai Malam Lawan Mai Doki, akwai Malam waye kuma, akwai Malam Bello Jabbo, akwai Professor wane. In fact zai tambaye ka, in mun je Enugu muna neman 'yan kasuwa ne ko muna neman intellectuals ne? Zai gaya maka. A wuri kaza muna buƙatan kaza ne. Akwai mutanen da suke da irin wannan connection ɗin. Malam Mai Doki yana cikin su. Eh, Malam Mai Doki ana magana sai ce a ku tuntuɓi wani mana. Ban taɓa ganin lan da aka zo aka ce ana neman wani bai tunani ba. To akwai irin waɗannan. To a cikin harkar da'awa akwai irin waɗannan a cikin kaza. To kana buƙatan connectors. Su ne connectors waɗanda they can connect, kuma they have the connection and they are ready to use the connection, kuma they maintain the connection, suna maintaining ɗin alaƙar, system ɗin maintaining na alaƙar.
To aji na uku, to kaga misali yanzu idan muka zo a cikin harkar da'awa, muna da buƙata wannan ko ba mu da buƙata? Sosai. To sai aji na uku. So yanzu ka tambayi kanka kafin mu je aji na uku, connectors nawa ka sani? Kuma kai a yadda ka taso ko connectors, idan ka zo shirya program, ko in ka zo shirya program ana tunanin a'a, muna buƙatar resource persons, zai ce muku, to mene topic ɗin da muke son address? Za a ce topic kaza ne. Sai ce in topic kaza ne, to ina ganin daga arewa ake so ko daga a? Sai a ce masa ana buƙatan resource persons guda biyar, daga biyu daga kudu, daga ƙasa, daga south west, ɗaya daga South South, biyu daga wuri kaza. To sai ka ya ce muku, to wanda suka karanta me ake so? Za a ce kaza ne. Sai ce to shikenan. A wurin kuna zaune ana listing, ana ma ci gaba da bayani, zai ce ba dama, ku ban lokaci. Sai dan koma gefe, sai na kafin minti kaza sai ce to wani ya yi accepting, wani ya yi accepting, wani ya yi accepting connectors. To kai kana kan wannan hanyar? Ina fata an gane. A nan za ka yi, ba za ka yi musulunci aiki ko a ina? Sai aji na uku, su ne waɗanda ake cewa sales persons. Sales persons su ne implementers ɗin, su ne masu marketing ɗin ideas ɗin, su ne masu isar da wato kamar su ne masu aiwatarwan. Akwai waɗanda su a lokacin da ake tunani, ake tsare-tsare, gyangyaɗi ma suke. Inda suna zaune a wajen gyangyaɗi suke. Su Allah bai ba su baiwan su yi tunani ba. Ina fata an gane. Amma wallahi idan ka gansu a filin aiki, kai kuma sai ka koma gefe ka shiga ajin yan yata gyangyaɗuna, su kuma suna ta aiki. Ko ba haka ba ne? To sai kowa an gane meye ne. In ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Idan ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya tsara al'ummar Madina, ba waɗanda babu. Kana dubawa za ka gani, in an tambaye ka suwaye ne, ko suwaye ne mavens, thinkers, wanda idan an zo ana neman abin da za su ce ya Rasulullahi muna ga ai kaza, ko suwaye ne masu tunani, masu ilimi, waɗanda a babin ilimi suke? Akwai babin yan connectors, ko ba haka ba? Akwai babin yan me, ba ina cewa akwai ma wanda wannan bai faɗa ba, duk akwai, ko ba haka ba? Yanzu Khalid ibn Walid a wani aji za ka sa shi? A battlefield, ko ba haka ba? To shi yasa al'umma kuma muna buƙatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yayi training din kowanne, duk kalan mutanen da ake buƙata. Yayi training din yan kasuwa waɗanda za su kawo kuɗi, yayi training din masu ilimi waɗanda za su yi kaza, yayi training din sojoji, yayi training din babu category da ba, kuma ya san su. In ka tambaye shi ya san waye ne ya fi kowa a kowane aji. Idan ya san wanda ya fi kowa, ai ya san sauran wanda suke wajen ajin, ko? In an tambaye shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce maka arhamu ummati bi ummati, arhamu ummati bi ummati Abubakar. In kana neman wanda ya fi tausayi, ya fi rahama a cikin al'umma ta, Abubakar. Wanda ya fi su tsanani akan bin Allah, wanda baya sassauci akan addini, ashadduhum fi dinillah Umar, ko ya ce Umar shine. Waye ne a'lamuhum bil halali wal haram? Mu'adh bin Jabal. Kaza da kaza, ko likulli ummatin amin, aminu hadhihi al umma Abu Ubaida. Ya san kowanne. To kai a wani aji kake? Kuma mu yanzu a yadda al'ummar mu take da irin kalubalen da muke da su, ga matsalan tsaro, ga matsalan talauci, ga matsalan taɓarɓarewar ilimi ta ɓangarori da yawa, ga matsalan rashin alƙibla a siyasa, ga lalacewan ilimin addini, ga ci baya a harkar da'awa. Da'awa ba ta da full time ma'aikata, ba ta da kuɗi wadatacce na yinta, ba ta da tsarin training ɗin masu da'awa, ba ta da kaza. In ka ɗauki ɓangaren iliminmu na islamiyya, ko ba haka ba, babu malaman islamiyya yanzu, duk sun watse saboda ba a biyan su, ba a musu training, ba mu da tsarin samar da su, tsarin biyan kuɗin makarantar babu, school fees ɗin sun yi kaɗan. Mutumin da yake biyan 500,000 a term a boko don 'ya'yansa ba zai iya ba da 50,000 a term don karatun waɗannan yaran amma na addini ba. Da matsaloli masu yawa, muna buƙatan waɗanda za su zauna, ulubaqiya ummatun, ko mutane da za mu zauna, waltakun minkum ummatun, za su zauna mu yi tsarin samar da irin waɗannan.
Kuma wallahi ina tabbatar muku, idan mu ba mu yi ba, in na ce mu, ku da kuke tare da ni a nan da makamantanku, to babu wanda zai yi. Duk lokacin da aka ce yanzu akwai abin da ya fi ya zama kai ne Allah ya yi amfani da kai wajen magance matsalar al'umma, ai kaga babu kamanka, ko ba haka ba? To ina ganin a bisa abin da na tattauna yanzu ba laifi ba ne sai mu buɗe mu tattauna. Akwai abin da na faɗa da yake da muhimmanci? Akwai tunanin da wannan tattaunawar ya sa ka, wannan tattaunawar ta saka ka? Na fata an gane. Kamar da na faɗa, ba wani tsararren maudu'i ba ne, tunda da akwai abin da za mu yi magana da shi, sai dalili ya sa ba za mu yi magana a kansa, sai dalilin da ya sa ba za mu yi ba. Amma ina ga kamar wannan tattaunawar tana da fa'ida sosai. Wace gudumawa za ka ba wa addini? Wacce kake bayarwa a baya? Ya za ka tsara wato resources ɗin da Allah ya baka within cikin abin da Allah ya maka na baiwa? Ya za ka yi amfani da shi wajen taimakawa addinin Allah? Ma za kaddamta lidinillah? Da ilimi da tunani da fikira da tsare-tsare za ka taimaki musulunci. Kuɗi za ka nema ka taimaki addinin musulunci da kuɗinka da kuɗinki. Connection za ki building, ka yi building. Ko shi kenan akaramakin lahu da kin yi aure, ko ka san da yawa daga cikin 'yan uwanmu mata, Allah ya saka musu da alkhairi, duk da wani lokacin akwai sakacin mu maza. Ya auro alarammiya, ga karatu, ga sallah, ga shi ba zagin malam, ga karatun Qur'ani, ko ba haka ba? Eh, ga ta da tsantsan tarbiyya, ga basira, ga himma, eh, duka. Amma wallahi da ta zo gidansa, duk abin da take yi sai ya hana, ya dakatar, ya zama abu biyu ne kawai manya-manyan abokanta, daga ƙura sai hayaƙi. Ta share tsakar gida, ta shiga kicin ta yi girki. Ta gama girki kuma sai magana rana ta yi, sai magana share tsakar gida. Shikenan, sai kuma a ci abinci, sai ta kwanta. Ina ga kamar akwai abu da yawa da 'yan uwa mata za su mana, saboda in ka dubi al'ummar mu, kowace al'umma akalla mata su ne 50%, kashi 50 bisa ɗari na wannan al'ummar, ko ba haka ba? To duk al'ummar da ta ce ta yarda kashi 50 ɗinta duka sun zama dependent, su ba wata gudumawar kirki da za su bayar. Na'am, suna haihuwa, suna yi wa yara tarbiyya, ko? Amma bai wadda Allah ya ba su ta wuce na su yi wa 'ya'yansu kaɗai tarbiyya, ko ba haka ba? Za su iya wasu yaran ma tarbiyya, za su iya ba da wata gudumawar, kamar yadda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba da gudumawa a ilimi na Aisha, suka ba da gudumawa a tunani. Ai Ummu Salma mabun ce, ko? In wannan definition din muke bayarwa, mai tunani ne. Ana cikin matsala, an rasa ya za a yi, ko maza sun je su ba su gane mafitan ba, amma aka dawo sai ta kawo abu na tunani da fikira wanda ya yi saving ɗin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Idan ba a yi training ɗin wannan kwakwalwar ba, aka ramaka Allah, da bata sha hadisai ba, ko da bata sha Qur'ani ba, ba za a yi wannan ba. Don haka ‘yan uwa mata, kuna da gudumawar da za ku bayar. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, ba bambanci, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salah. Ko ba haka ba? Duka komi ana buƙata. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har zuwa ƙarshe, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allah lahum maghfiratan, haka ne, wa ajran azima. Wannan duka kayanmu ne, to dole mu samu. Na'am, akwai abin da maza ne kaɗai za su yi, akwai abin da kuma za a haɗu maza da mata, kamar yadda kuma akwai abin da mata ne kaɗai za su yi. Kuma haka tsarin musulunci yake. Akwai aikin da na maza ne zalla, akwai abin da musulunci ya ware wa maza zalla, akwai abin da musulunci ya ware wa mata zalla, akwai abin da ya haɗa su daidai, akwai abin da ya haɗa su maza suka fi kaso mai tsoka, akwai abin da ya haɗa su mata suka fi kaso mai tsoka. Da wannan muke tattaunawa sai mu ba da misalai, ko ba haka ba? Amma kaga shugabancin gida na maza ne, a rijalu qawwamuna 'ala nisa, ko? Kaga wannan maza ne zalla. Menene kuma na mata? Eh? Wanda suka fi yanci a kai, ku ba mu misalai. Akwai abin da nasu ne, ayo, mu ne masu shayarwa da yara, ba ku kuke yi ba, ko ba haka ba? Kaga ba mu ne masu shayarwa, ko? To amma akwai abin da kuma aka haɗa mu, yi wa musulunci aiki, yin sallah da salati, duka muna tare.
Akwai abin da kuma duk muna da shi amma kun fi mu maza mata. Kamar me? Muna da haƙƙin 'ya'yanmu su mana biyayya, amma a nan su waye suke gaba? Eh? Mata. Waye ya fi cancanta in yi wa kyautatawa? Mahaifiyarka. Sai waye? Mahaifiyarka. Sai waye? Mahaifiyarka. Sai waye? Sannan aka rama kallawa ya samu shigowa. Eh? To haka kuma akwai abin da kuma an haɗu amma na uban na namijin yafi. To kada a zo a yaudare ku da wani tunani na shiririta, amma dai ku sani akwai gudumawar da za ku bayar. Allah ya taimaka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.